Gaban mai shari'a, amma ya ansa sunansa Fatima Mai Zogale da komai da komai, amma anan bai ansa ma.
Kabiru Ibrahim, ɗan kimanin shekara 18, mazaunin Tudun Salmanu na garin Bauchi, shine wanda aka tura shi gidan gyaran hali da tarbiyya har na tsawon wata guda. Sajan Muhammadu Yahuza shine ɗan sanda mai gabatar da ƙara a gaban kotun, ya ce a ranar 20 ga watan hudun shekaran da muke ciki, da misalin ƙarfe 9 na dare, wani mai suna Bello Muhammad wanda ke da zama a rafin makaranta ya kawo rahoto ofishin 'yan sanda akan cewa shi Kabiru Ibrahim ya yi shigar mace ya yaudare shi, inda shi mai ƙara ya ɗauki Kabiru Ibrahim a matsayin Fatima Mai Zogale da niyyar za su je su yi lalata. Kawai sai da suka isa ɗakinsa sai ya ga namiji ɗan uwansa ne. Sajan Muhammadu Yahuza ya ƙara da cewa bayan kama wanda ake ƙaran, an gudanar masa da bincike, inda matashin ya tabbatar da faruwar lamarin. Hakan ya sa suka garzayo da matashin kotu don kotun ta bincika. Idan hakan ya tabbata, to yana roƙon kotu mai adalci da ta yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Aikata hakan laifi ne da ya saba wa sashi na 183 da sashi na 96 na tsarin dokan Penal Code. Sai dai bayan ɗan sandan ya gama karanta kunshin takardar ƙara a gaban kotun, matashin bai tsaya wata wata ba, ya amsa laifinsa. Jin hakan da ɗan sanda ya yi, ya ce tun da wanda ake zargi ya amsa laifinsa, to yana roƙon kotu mai adalci da ta yi masa hukunci nan take. Kana kuliya manta sabo na kotun ya juya kan matashin Kabiru ya ce masa, ko akwai abin da zaka ce wa kotu? Kabirin ya ansa laifinsa. Kana Kabiru ya kara da cewa wannan ba shi na yin karansa na farko ba, ya taɓa karɓan kuɗin wasu mazaje da niyan da su je su yi lalata, sai sun kira shi sai ya gudu. Alƙalin kotun mai shari'a Ibrahim Ibrahim Jibo ya ce tun da wanda ake zargi ya amsa laifinsa, kuma gashi ɗan sanda ya ce a yi masa hukunci, to kotun ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa ranar 30 ga watan Mayun shekaran da muke ciki don nazarin yin hukunci wa Kabiru. Kana kuliya manta sabon ya bayar da umarni wa jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya da su ɗauki Kabiru su kai shi zuwa gidan maza su ajiye masa shi har ranar da da a dawo zaman kotun. Sai dai bayan fitowa daga zaman kotun, mun nemi jin ta bakin Fatima Mai Zogale mai asalin suna Kabiru Ibrahim, lamarin ya ci tura.
Eh? Wane? Wane? Kabiru. Amma ya kai kace sunanka kuma Fatima.
Fatima kuma kake.
Faizu Muhammad Magaji shine ya aiko mana da wannan rahoto, saboda haka da kuma muhimmancin rahoton ya sanya mu tattauna kai tsaye da shi domin jin ya aka haihu a ragaya.
Abin da yake faruwa dai, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ce ta gurfanar da wani matashi mai suna Kabiru Ibrahim a gaban kotun shari'ar musulunci da ke namba 1 a nan Bauchi, wanda ake ce masa Kodin Sama. Karkashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Ibrahim Jibo suka gurfanar da wannan matashi akan cewa ana zarginsa da haɗin baki da shi da zamba cikin aminci, ta yadda cewa shi namiji ne ya sa kayan mata, ya sa himar, ya sa komai da komai, ya ɗauko irin koko abu kamar mama na nan ya sa, ya je ya samu wani akan su kai magana da shi akan cewa eh, shi ya ɗauke shi shi na mace ne. Da ya ɗauke shi akan cewa shi na mace ne, sai da ya kai shi suka je suka shiga gida, sai yake cewa shi ya duba ya ga shi ba na mace bane. Ya ce masa, ya ra'ayi ni namiji kai namiji ka ce mun kaza? Sai ya ce masa a ba haka, shi in dai aka yi aka yi to shikenan. Sai ya kira 'yan sanda suka zo aka kama shi. Bayan bincike da aka yi, aka gudanar bincike, tabbatar da cewa wai yayi ma wasu mutane biyu ma sun yi akan dai zan musu zamba cikin aminci, sai sun bashi nan ba ya sun kira shi sai ya gudu. To bayan dai gurfanar da shi ya amsa laifin da ake zarginsa da shi a gaban mai shari'a a kotu, sai ɗan sanda Muhammadu Yahuza ya tabbatar da cewa to a masa hukunci nan take. Sai alƙalin yake cewa ya ɗaga sauraron shari'a sai ranar 30 ga watan Mayu shekaran da muke ciki don nazarin yin hukunci. Kana ya ba da umarni a je a ajiye wannan wanda ake zargi, wanda yake ikirarin sunansa mai Fatima Mai Zogale, a gidan gyaran hali da tarbiyya.
To, misali, kana ji na?
Ina jin ka.
A nazarin da kai ko kuma ka tambaye shi me yasa ya zaɓi sunan Fatima Mai Zogale, ko dan ya ga yanzu sunanta shine abin da ya buwaye duniya ko kuma ya ke yawo a duniya?
Eh to, wannan lokacin bayan tashi daga zaman kotun ma mun nemi da mu zanta da shi. Idan ka duba yadda muka yi bidiyon hayaniya da me da me, ana ƙoƙarin da kai shi gidan yari, in an mai magana ma bai ansa a gaban mai shari'a, amma ya ansa sunansa Fatima Mai Zogale da komai da komai, amma a nan bai ansa ma.
Yana kama da Fatima Mai Zogalen ne?
A bai kama da Fatima Mai Zogale. Idan ka duba shafukan, kaman shafukan da muke aiki, da ga bidiyon da hotonsa da komai da komai haka a kotun da irin kayan da yake sawa. Bai kama, namiji ne normal kaman mutane.
Amma a matsayinka na ɗan jarida wanda yake neman rahoto, ta nazarta ya sa shi ya amfani ko ya karya da sunan Fatima Mai Zogale saboda har maza su neme shi a matsayin mace, su ɗauke shi su ce za su yi soyayya?
To wannan dai ni ban san menene dai iya sa ba, shine idan aka je dai iya sawa ya faɗi wannan cewa magana. Ni dai kawai a nazari na shi ya ansa wannan sunan ya cuci wannan.
Haka yana nuna cewa kenan yanzu maza suna son su ga wace ce Fatima Mai Zogalen nan, har shi sa wanda ya shiga sunanta yake so ya yi ba daidai ba.
Ita dai Fatima Mai Zogale ka sani mace ce wanda ta yi suna a yanzu haka a Najeriya a shafukan sada zumunta. Maybe da iya yiwuwa ko shi ya san ma Fatima Mai Zogalen ko bai san ba, ban sani ba. Amma dai shi ya amfani, ballantana ma da ka samu tun da ya amfani da wannan suna santa. To wannan shine dai iya gwari wa kan sani, amma dai za mu ci gaba da bibiyar labari da abin da yake faruwa. Idan kun nemi mu ƙaro muku labari, za mu ƙaro muku labari a kai.